Sai mutumin ya zo ya ce ma Annabi, na zo ka biya ni bashi. Ita ai lokacin bai ce na ai baka isa ba. Abin da ya kama wuyan riga Annabi ya cikume ya shaƙe shi. Shi sai maka ba da kuɗi ba. Sai na Umaru yana nan ya ware zai kai mai duka. Ya ce Umaru, ba haka ya kamata ka yi tsakanina da wannan baƙan Allah. Ta muru ne bi husnil qala'i wa ta muru bi husnil istiqla'i. Ka hore ni in na ci bashi in biya a kan lokaci, shi ma ka hore shi in ya zo bayan bashi ya yi a hankali. Abin da nake so kai. Amma sai na Umar, ni ba ni da kuɗi, biya min bashi. Sai na Umar ya ɗauki kuɗi ya biya masa bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ƙara mashi akan abin da ka biya shi saboda ka razana shi ka kura shi. Ya ɗauka ya ƙara masa. Da mutumin ya ga haka sai ce ya Rasulullah, dama duk alamomin da ake cewa na annabta na jarraba, abu ɗaya ne ya rage in gani in an maka aikin jahilci kakan rama da aikin jahilci ko kake yafewa. Yanzu kan duk irin wannan abin da na yi maka kuma ka ce wai a biya ni kuma har a ƙara mini, yanzu kan na shaida kan manzon Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Iya zama da mutane, Annabi yakan dubi halin mutane ya zauna da su. Wata rana an zo yaƙi an dawo an kawo ma Annabi dukiya na rabawa. In an kawo dukiya bai bari ya kwana, raba shi yake yi. Yana rabawa ya ba wanda ya ba wannan. Can sai ga wani a gefen shi bai ba shi ba. Sai wani ya taso kusa da Annabi shi, ya Rasulullah, ga wani nan baka ba shi ba, ina ganin mumini ne. Manzo Allah ya ce eh, musulmi ko? Ya ci gaba rabo dai bai ba shi ba. Shi mutumin yana tausaya ma wannan, yana ganin cewa abin zai ƙare. Ya sake dawo wajen Annabi ce kan dai a manta da shi, ga yana. Annabi ne ce na gan shi musulmin nan ko? Na uku ne Annabi bai kula da shi ba har ya raba dukiyar da ya ba shi. Sai ce wani zo. Ni ina zama da mutane gwargwadon halinsu. Waɗancan da nake ba su, in ban ba su ba za su kafirta, wannan ko ban ba shi ko ba imani shi shi. Saboda shi Annabi duk abin da za ka yi a ce ka shiga wuta ta hanyar sa ba zai yadda ba. Wata rana a cikin irin watan Ramadana yakan ɗaure tabarmansa ya je itikafi a masallaci. Matansa sukan biyo gefen masallacin su gaisa da shi ko ta buƙata, don in kana itikafi ba za ka gida ba. Yana itikafi sai matansa guda biyu suka zo suna magana da shi, sun fito bakin masallaci haka suna gaisawa. Sai ga wasu sahabbai su kuma su biyu sun taso da daddare za su zo masallaci inda Annabi yake su yi nafila. Suna tafiya sai su ga waye wancan mutumin da daddare da mata biyu kusa da su. Ba su san Annabi ba ne. Suna tafiya sai da suka kusa sai su gane muryar Annabi. Sai suka ce uzu billahi, sai suka koma baya. Annabi ya ce ku zo, ku zo, ku zo. Abin da ya sa ku zo, matan nan da kuka gani guda biyu kusa da ni, ɗaya wance ce mata na, ɗaya kuma wance. Kun ji ko? Amma ya shi ɗan mugu. Kada ku koma ɗaya ya ba wasi, ku ce kun ga Annabi da wasu mata, to kun kafirta. Saboda ya jawo hankalinsu kar Annabi ma shi aiki. Sai na rasu. Yabon manzon Allah wani halitta ne guda ɗaya za a da 400 da kori a yabonsu ba a gama ba. Wa Annabi ba. Da mutanen da da tsatsu ne suna yaban su a natse, mu yanzu da.